أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 18 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1438, wanda ya daidai da 13 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2017. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Bakra. Jiya mun tuƙe tafsirinmu ne kan aya ta 127, inda da yarda Allah yau za mu tashi aya ta 128 da kuma aya ta 129. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, Rabbana waja'alna muslimaini laka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ba da labari, yana karantar da mu addu'o'in Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam waɗanda ya yi ga garin Makka. Ya roƙa musu Allah ya ba su arziki, ya roƙa musu Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙa sa mutane shekara duk suna ruguguwa zuwa gare su. Ya roƙa musu alkhairori masu yawa, a sanya garin Makka ya kasance amintaccen gari. To daga cikin addu'o'in da yake musu sai ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, waja'alna muslimaini laka, ka sanya mu mu kasance masu sallamawa zuwa gare ka, masu gaskatawa, wato ka sanya mu mu kasance musulmi. Kun ga ya ce waja'alna, ka sanya mu mu zamo mi muslimai ne. Kun ga an yi tasniya ko? Wannan ya nuna da shi da Annabi Ismail suke karanta wannan addu'ar, cewa ka sanya mu mu kasance musulmi masu miƙa wuya laka gare ka, wa min zuriyatina ummatan muslima, sa'annan cikin zuriyarmu kuma ka sanya al'umma wadda take musulma, wadda take miƙa wuya zuwa ga Allah. Mun sa abin da ake kira al-islam ko? Shine miƙa wuya, al-istislamu, wato miƙa wuya zuwa ga Allah, wal inqiyadu li hukumihi, da kuma jayuwa ga hukuncin Allah, shi ake kira al-islam. To ka sanya mu mu kasance masu miƙa wuya, waɗanda duk dokar da ka kawo za mu ce sami'na wa ata'na. Maimakin ka kawo doka mu tsaya muna tunani, anya idan mutum ya aikata abu kaza to ai kaza fa, idan mutum yayi kaza to kaza fa, to shi kaza fa, sai ya kasance cikin ashabu ara'aita ko, waɗanda da duk aka kawo musu shari'a daga Allah sai sun zauna sun yi awanta da hankali. Idan ta dace da hankalinsu su ɗauka, idan kuma ta saba ma hankalinsu su saba mata. To ya Allah, kada ka sa mu kasance cikin masu irin wannan tunanin. Sa'an nan wa'arina manasikana, ka gwada muna wuraren ibadanmu. Manasik asalin shi daga annusuku yake ko? Ko ba haka yake ba? Wanda shi kuma asalin annusuk galuga yana nufin algaslu, wankewa. Yuqalu, Larabawa suna cewa na saka saubahu, waton ya wanke tufafin shi, na saka saubahu iza ga salahu. Idan mutum ya wanke tufafi sai a ce na saka saubahu, ya wanke tufafin shi. Amma ga shari'a fa, ga shari'a idan aka ce annusuku to ana nufin al'ibada. An gane? Don haka ka gwada muna wuraren ibadanmu. Me yasa aka kiri ibada da wannan? Saboda ibada tana wanke bawa daga zunuban shi, daga dauɗa, ta ƙara kusantar da shi zuwa ga Allah. Imamu Qatada ya ce manasik a wannan gurin yana nufin manasikul hajji, waton ibadodi na aikin hajji. Inda aka samu wasu malamai suka ce a jami'ul ibadati, dukkanin ibadodi sun shiga a cikin wannan. To ala ayyi halin dai duka ma'anonin suna kusa da juna. Idan muka ɗauki fassarar Imamu Qatada, zai zamo kenan kamar yana roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ganar da mu, ya gwada muna wuraren mu na aikin hajji. Tun daga shi Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, kuma ya san za a riƙa hajji na ɗakin Ka'aba ɗin. Don haka abu na gaba shine ya roƙi Allah ya gwada mai wuraren da ake aikin hajji, a ce wuri kaza ga abin da ake, wuri kaza ga abin da ake. Idan ya sani sai ya karantar da al'umma. Idan ya karantar da al'umma, kun ga sai a ci gaba da raya wannan ibadar ta aikin hajji ko? Don haka wa arina manasikana, ka gwada muna gureren ibadanmu. To bisa ga wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wurin ibada ta hanyar aiko mala'ika Jibril. Annabi Ibrahim na gama wannan roƙon sai ga Mala'ika Jibril ya sauko, ya faɗa mishi Allah ya aiko ni ya ce a gwada maka wuraren nan na aikin hajji, don haka ka biyo ne zan gwada maka komai da komai. Hadisi yana cikin Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi, hadisi na 2720. Sa'annan mai kwatankwacin shi wanda sun yi kama yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2260, 1266 da kuma hadisi na 1602. Haka ma Imamul Baihaqi ya zo da shi a cikin littafin shi na Sunanul Kubra, juz'i na 5, shafi na 153 zuwa shafi na 154. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Inna Ibrahim lamma uriyal manasik, lalle Annabi Ibrahim lokacin da aka gwada mishi wuraren ibada, wuraren aikin hajji, aka gwada mishi Mina na ake jifar shedan, na ake kaza, aka gwada mishi Arfa na ake tsayuwa daren sallah, aka gwada mishi Muzdalif na ake kwana, aka gwada mishi nan ɗakin Ka'aba na ake ɗawaful ifada, na ake ɗawaful ƙudumi, na ake ɗawaful wada'i, aka gwaggwada mishi komai. To ana cikin gwada mishi waɗannan wuraren, a rada lahu shaitanu, sai shaiɗan ya gitto mishi inda sa'ayi, wurin da ake sa'ayi nan tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa. Annabi Ibrahim ya dun faro dutsen Safa domin da Safa ake farawa ko? Annabi ya ce abda'u bima bada Allahu bihi ko? Ina farawa da abin da Allah ya fara da shi. Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillahi. Da Safa aka fara ko? To wajen sa'ayi za a fara hawa dutsen Safa ne, sa'annan Alhaji ya je zuwa dutsen Marwa, ya yi sa'ayi ɗaya, dawowa daga Marwa zuwa Safa sa'ayi ɗaya, biyu kenan ko? Haka har ya kai so bakwai. An fahimci wannan? Lokaci ya fara akan Safa zai ƙare akan Marwa ko? Haka yake da ya shuɗi bakwai. To ya dun faro dutsen Safa, fasabaqahu Iblis, sai shedan ya riƙa tsere da Annabi Ibrahim, yana so ya riga shi hawa dutsen Safa. Wasa baqahu Ibrahim, shi ko Ibrahim, Annabi Ibrahim ya shiƙa, ya dafe kai ya shiƙa ya riga shedan, ya ɗane bisa ga dutsen, sai shedan ya ƙyafci ya juya. Aka gwada mai Annabi Ibrahim yadda ake sa'ayi. Summan talaka bihi Jibrilu, sa'an nan bayan an gama gwada mishi sa'ayi, mala'ika Jibrilu ya tafi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam hatta ata bihi Mina, har sai da ya zo da shi garin Mina, wanda wani ɗan ƙauye ne mai 'yan kilomitoci kaɗan tsakanin shi da garin Makka. Yanzu da Mina da Makka ma ai kamar gari ɗaya ne ko? Kamar a ce da nan zuwa Gawon Nama haka, ko da nan zuwa Farfaru. To haka Mina take da garin Makka. Don haka har sai da ya je da shi garin Mina, ƙala ya ce haza manakun nas, nan shine wurin da mutane suke zaunawa. Akwai ayyamu Mina ko ga mai aikin hajji, to nan ne mutane suke durƙusar da raƙumansu su zauna har tsawon kwanaki uku. Falan manta ila jamratil Aqaba, lokacin da Annabi Ibrahim ya zo zuwa ga jamra inda ake jifar shaidan, to jamrar babba ita ake kira jamratul Aqaba. Ta'arrada lahu shaytan, sai shaidan ya gitta mishi. Ta'arrada lahu shaytan, sai Iblis ya gitta mishi. Faramahu bi sab'i hasayatin, sai ya jefe shi da duwar wasu har guda bakwai. An dun faro wannan jamra inda ake jifar shaidan, sai Iblis ya tare Annabi Ibrahim, yana nufin Annabi Ibrahim ba zai ji ba, domin Iblis yana tsananin ƙiyayya da kuma adawa da aikin haji, saboda irin falalar da ke cikin aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san da cewa ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji wanda aka yi cikakken hajji aka barantar da shi daga alfasha da dukkanin miyagun aiki, bai da wani sakamako in ba aljanna ba. Hadisi ne wanda Imamul Muhaddisina ya zo da shi a littafin shi na sahih, shine hadisi na 1773. Haka ma Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na sahih, hadisi na 349.
Cewa alhajjul mabarur laisa lahu jaza'un illa aljanna. Ka yi aikin hajji ba ka yi ayyuka waɗanda Allah ya haramta ba, waɗanda suke karye aikin hajji ko kuma suke tauye shi, to don kai aiki hajji cikakke a haka, ba ka yi yadda alhazanmu suke ba, ai ta zage-zage, ana ta yawace-yawace, ana ta shiririta ko? Wani ma a lokacin ƙoƙari yake yana hangen wasu mata, yana so ya yi tsinkaye zuwa ga al'aurarsu. Wasu ma a Najeriya an ce, ba ni da tabbas, cewa sukan yi lalaci ma a lokacin aikin hajji, sukan kama hotel su je da mata su yi ta lalacinsu. To idan mutum ya hajji wanda yake cike da tsoron Allah, to Allah bai yi tattale wani sakamako ba face aljanna. Ya wuce a ce an bashi lada kaza, an bashi lada kaza, a'a kai uwan lada ake bashi aljanna ga baki ɗaya. Imam Bukhari ya zo da wani hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 1521. Imam Muslim hadisi na 350 daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yawmin waladathu ummuhu. Wanda duk yayi aikin hajji bai yi saduwa ba, sa'an nan bai yi wani aiki na fita daga da'ar Allah ba, to raja'a ka yawmin waladathu ummuhu, to zai fito daga aikin hajjin kamar yinin da uwarshi ta haife shi, bai da zunubi ko ɗaya. Zunuban shi in sun yi girman Mountain Kilimanjaro, shine dutse mafi girma a nan Afirka ko Mountain Everest shine mafi girma a duniya, ko Mountain Fuji shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan duwar watsun duniya. To in sun yi girma haka nan, Allah zai rida zunuban ya kasance ya dawo bai da zunubi ko ɗaya kamar yadda ya shigo duniya lokacin da aka haife shi. Lada kuma tana nan ta zama tuli-tuli. Ko mun sai da Allah ke tashi gafara ko? Allah bai karamar kyauta, babbar kyauta yake yi. Zai ce a dubi waɗannan zunuban gabaki ɗaya a mayar da su lada. Sai kasance zunubi ya yi girman dutsen Kilimanjaro, amma yau ya koma lada. Ku dubi girman aikin hajji. Shi ko Iblis alkawali ya yi, ya ce ya Rabbi, ina maka wannan alkawali, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na taushe ma 'yan adam tafarkin ka madaidaici, ba zan taɓa bari su bi tafarkin ka madaidaici ba, ba zan taɓa bari su bi tafarkin ka wanda yake madaidaici ba. Haka Iblis yake ta kumaji yana faɗa ma Ubangiji, sun mala'ati yannahum min baina aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirin. Alƙawali ne ya ɗauka sai ya bi ta kowace hanya ya hana ma ɗan adam bautar Allah. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari, ya ce idan ɗan adam yana sallah ya ɗora goshin shi ga ƙasa ya sujuda, sai Iblis ya dafe kai yana kuka, yana faɗin ya kai cuna, ya halaka ta, ya baƙin ciki na, an hore ni, umirtu bis sujudi, an hore ni da yin sujuda, ya ce amma ban yi ba. Yace to gashi wa umira Ibnu adama bis sujud, an hore ɗan adam da yin sujuda fa sajada, gashi yayi sujuda, falahul janna, yanzu aljanna ta tabbatu gare shi, sai ya dafe kai yana ta kuka. Don haka Iblis bai so alkhairi. Sannan gashi wa'annan kwanakin nan 10 da na ainihin Zulhijja, kwanaki 10 ne waɗanda babu kwanaki 10, yannai 10 da suka kai darajarsu cikin yannai ga baki ɗaya. Sai wani ya ce ai akwai to kuma ai Lailatul Qadari ko waɗannan 10 na ƙarshen Ramadana, su kuma darrai 10 waɗanda suka fi daraja su ne na 10 na ƙarshen Ramadana. Yinnai waɗanda suke da rana 10 waɗanda suka fi daraja su ne na ainihin 10 ɗin nan na farkon Zulhijja, wanda a cikinsu akwai yini na 9, shine yinin Arfa. Hadisi Ummul Mu'minin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min yaumin, babu wani yini, Aksara an yu'tika Allahu fihi abdan, wanda Allah yake yawaita ‘yanta bayi minan nari daga wuta min yaumi Arafa, bisa ga yinin Arafa. Yinin Arafa shine yinin da Allah ya fi nisantar da mutane daga wuta, ya ‘yanta su. Ba mamaki list ɗinka kana cikin list na ‘yan wuta saboda laifuffukan da ka aikata, waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba. To abin mamaki, yinin Arfa na yi sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi linƙaye, ya nemi mala'iku alfahari, ya nemi musu bugun gaba da ‘yan adam, yana faɗin ku duba ga su can bauta min suke yi, yana alfahari da su. Sai ce to na yafe ma duka waɗancan rukuni wanda duk ke cikin list ɗin ‘yan wuta a mayar da shi cikin aljanna. Sai a leƙo har su kwata ko? A ce to waɗannan da suke cikin masallacin nan na Masjidu Ali ibn Abi Talib, su ma gabaki ɗaya a gafarta musu. Waɗanda suka sa hannu wajen ginin masallacin tun daga farkon fara ginin shi har zuwa yau, su ma a gafarta musu. To haka Allah ke ta yi, ana ta ‘yanta mutane, ana sa su cikin aljanna. Sai mutum ya mutu yana tsoron cewa ya aikata miyagun ayyuka zai shiga wuta, a zo yinin kiyama sai ya ga bai ga miyagun ayyukan ba. Wani zai tambaya, ya Allah, ni fa na san na yi laifi, amma fa ban ga an gabato da shi ba. Sai a ce ai tuni an yafe maka wannan laifin yau Arfa, an yafe maka, tuni an goge waɗannan laifuffuka. Ya ce kaga laifuffukan ma ga gudacin ya yi girman dutsen Uhudu, an mayar da shi ya koma lada mai girman dutsen Uhudu. Haka za a yi ta ambatawa ana sa mutane aljanna. To don haka Iblis yana so haka, kun ga shi bai so abokan zama wuta yake nema ko? Don haka da ya ga an dun faro wurin da ake jifar shedan, sai ya gita mu Annabi Ibrahim yana so ya tare shi. Don haka tun da nesa Annabi Ibrahim ya hango shi, yana hango shi sai ya ɗauki duci, faramahu bi sab'i hasayatin, sai ya jefe shi da duwar watsu guda bakwai, hatta zahaba, har sai da ya gudu ya tafi. To nan sai aka gwada ma Annabi Ibrahim ga wannan ita ce jamra, sannan wannan jifar da ka yi to ka ci gaba da yinta. An gane wannan tana cikin aikin hajji. Sai ya kasance sunna gare mu a lokacin da muke aikin hajji mai jifar shedan. Summa atabihi ilal jamra alwusta, sa'an nan ya zo da shi wurin da ake jifar shedan na tsakiya. Mun san wuri uku ne ake jifar shedan ko? Ka jefa nan, sannan ka dawo, akwai wuri na tsakiya da ake jefa, akwai wuri na ƙarshe. Wurare uku ne. To an kawo wuri na tsakiya, fa'arada lahu shaytanu, sai shaytan ya sake gitta mishi, yana bakin ciki Annabi Ibrahim ya ga wannan gurin. Faramahu bi sab'i hasayati, Annabi Ibrahim ya jefe shi da duwar watsu guda bakwai. Sai dai hasayat ba ana nufin katon dutse ba, an gane? Domin kun san akwai waɗanda suke ɗaukar katon dutse ko? Wani bagobiri ya ɗauki katon dutse ya ce sai ya kashe Iblis. Katon dutse da ƙyan niƙe-niƙe yake ɗaukar dutsen, yana faɗi ina yake in buge kanshi. Kun san mutane ne masu wauta ko? Shi ma to masu ba da labari suna ba da labari, shi ma dai na bagobirin ne dai. Ya je Makka ana wurin jifa shedan, sai aka bugu mai waya da gida, aka ce mai wallahi ga a ci ana faɗa gidanka. Sai ya ɗauki waya ya ɗora faɗa, yana ta faɗa, don mi yanzu, don kun gaba ne nan kuke faɗa, don kun gaba ne nan nake faɗa. To sai aka dawo ba shi haƙuri, aka ce wallahi aikin shi ɗan ne, don Allah ka yi haƙuri. To shi na sai ya ruga yana faɗa ma alhazai ku daina jefe-jefe, shedan yana Najeriya ma, yana can. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam faramahu sai jefe shi bi sab'i hasayatin da tsakoyi guda bakwai, ƙananan duwar watsu ne, hatta zahaba har sai da ya tafi. Summa atabihi ilal jamra alquswa, Sai ya zo da shi zuwa ga wannan jamra ta ƙarshe kenan, wadda ita ce ta farko ga wanda ya fito daga Muzdalifa ko? Sannan ita ce ta ƙarshe amma ga wanda ya fito daga garin Makka. Fa'arada lahu shaytanu, sai shaytan ya gitta mishi, faramahu bi sab'i hasayatin, ya jefe shi da tsakoyi guda bakwai, hatta zahaba, har sai da ya gushe. Wanda wannan ya zama muna jifar shaytan. Fa ata bihi jam'an, ya je da shi zuwa ga ainihin Muzdalif. Faƙala hazal mash'ar, ya ce ai nan shine mash'arul haram. Summa ata bihi Arafa, sa'an ya wuce da shi Arfa. Faƙala hazihi Arafa, ya ce mishi wannan ita ce Arfa. Qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce ma almajiran shi da yake karantarwa wannan hadisin, a tadari lima summiyat Arfa? Shin kun san don me wannan gurin an ka kira shi Arfa? Sai dai daga cikin almajiran ƙala la, ya ce ban sani ba, lalle ba mu sani ba ya akar makalla. Ƙala ya ce to li'anna Jibrila ƙala lahu a arabta, da ya kai shi ya ce kaga wanga wuri nan ne ake tsayuwa ran daren sallah, kaga yadda gurin yake da wuri kaza zuwa wuri kaza. Sai ce mishi a arabta, shin ka gane, ka sani yanzu, ka fahimta? Sai Annabi Adam ya ce na'am. To daga a arabta ɗin nan sai zama Arafa, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake ba da labari a cikin wannan hadisin. To lokacin da haka ta faru, an gwaggwada ma Annabi Ibrahim inda ake aiki hajji ga baki ɗaya. Don haka an karɓa addu'a shi ko fa'arina manasikana, ka gwada muna wuraren ibadanmu. To sai aka ce yanzu sauran abu na gaba shine ka yi kira zuwa aikin hajji. Allah Maɗaukakin sarki a suratul hajji yake cewa wa'azzin fin nasi bil hajji ya atuka rijalan.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Ibrahim wa'azin, ka yi shela, ka yi yekuwa, fin nasi, a cikin mutane, bil hajji, da ainihin ziyartar ɗakin Allah. Ya ce idan kai wannan kiran, ya atuka rijalan, mutane za su zo maka wasu da ƙafafuwansa suna takawa har su kai garin Makka. Wa ala kulli damirin, haka ma bisa ga kowane irin dankwararren raƙumi, raƙumi mai matuƙar ƙarfi. An gane, mutane za su riƙa zuwa ta kowane ɓangare na duniya, wasu su zo ƙasa, wasu su zo bisa abin hawa ko ga nan, wasu su shigo jirgin ruwa ma su taho, wasu su je cikin mota, wasu su je cikin jiragen sama. Sai garin Makka ya taƙe mutum miliyan 1, miliyan 2, miliyoyin mutane. Haka za ka ga miliyoyin mutane suna zuwa garin Makka domin aikin hajji. Ko a umra kurum idan ka duba, mutum nawa ke zuwa umra? Kun ga mutane ne masu yawa ko? Musamman umra ta azumi. Babu sakan ɗaya da za ka zo bakin masallacin Ka'aba face akwai wani wanda yake ɗawafi a ga wannan ɗakin. Babu sakan na agogo da ke bugawa. Don haka za su zo maka ta abe baɗin hawansu don ƙwararrun raƙumma waɗanda a wancan lokacin su ne mafi girman abin hawa. Ya atina, za su riƙa zo maka, min kulli fajjin amik, cikin kowane irin kwararo da lungu da saƙo wanda yake mai zurfi. Don haka za ka ga mutum ya ɗauki tafiya daga Brazil zuwa Saudi Arabia, tafiya mai matuƙar nisa, kilomitoci waɗanda suke ba su ma da ko misali. Wani da Australia zai ɗaukowa ya zo, wani zai zo da Argentina, kadiba tun daga Latin America ya ratso a yi trans abin nan Atlantic journey, a tsallako a zo har sai an zo zuwa ga garin Makka, tafiya mai matukan nisa. Wani kuma daga Rasha yake zuwa, wani daga Alaska yake zuwa, ƙarshen duniya kenan ko? Wani ma zai zo daga South Pole, wani ya zo daga geographic North Pole. Haka mutane ko ina daga faɗin duniya za su taru. Ka ga baƙar fata, ka ga farar fata, ka ga jar fata, babu wani nau'i na mutane wanda baka gani. Wanda malamai suka ce wannan taron symbol ne na tashin kiyama. Sai ka debi ga mutane nan nau'i daban-daban, daga ciki akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa.
Akwai minista, akwai ambasada, akwai sanata, akwai nami na ƙasa daban-daban, akwai manya-manyan sarakuna. Kowa daga shi sai ɗan lage da ya yi ko? Daga shi sai harami. An zo an jera ana ayyuka na ibada. Kadiba iya ganinka, ka ga cewa mutane ne kake ta gani ga sunan gabas da yamma, kudu da arewa. Ya ce wannan zai nuna maka yadda taron kiyama yake. Ka ga yadda mutum da ya faɗi, duk wani yunƙuri da za a yana da wuya a iya ceto shi ko? Haka za a ga mutane. Sa'an nan wannan yana nuna mana kuma irin ƙarfin da ke ga musulunci, wanda arna suna tsananin ƙin wannan abin. Sukan laɓe su yi kallon programs na aikin hajji, su ga taron musulmi sai su riƙa cizon hannu. Wai har yanzu musulmin nan da ake ta yaƙi dare da rana yawa suke ta ƙarawa haka? Har yanzu. Don haka abin yana bakanta musu matuƙa. Haka zalika, wannan yana nuna ma duniya irin haɗin kan da ke ga musulmi. Sun haɗu a guri ɗaya, rana ɗaya, lokaci ɗaya, suna ibada iri ɗaya. Kuma yana kira ga musulmi, yana nuna mana babu bambanci. Baƙar fata da farar fata da jar fata duka abu ɗaya ne. Da akwai bambanci sai Allah ce jar fata su sa manya-manyan tufafi na alfarma, su ko baƙar fata su sa lage su fito ko? Sai aka ce ko sarkin Makka idan zai fito, ya fito kamar yadda sauran musulmi suka fito. Babu bambanci cikin addinin musulunci. Ba wanda ya fi wani daraja face wanda ya fi wani tsoron Allah ko? Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu mun halicce ku, min zakarin wa unsa, daga wani irin namiji da kuma mace. Namijin shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Unsa kuma macen ita ce matar Annabi Adam, wato Hawwa ko? Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki, wa ƙaba'ila, da ƙabiloli ƙabiloli, lita'arafu, ba domin ku yi faɗa da juna ba, a'a, domin ku san juna, ku yi zama na kirki tsakaninku. Allah ya sanya mu continent continent. Akwai waɗanda suke zaune a Afirka, akwai waɗanda suke zaune a Asia, akwai waɗanda suke zaune a Europe, akwai waɗanda suke zaune a Australia, akwai na South America, akwai kuma na North America. Duka Allah ya gugunta mu guntu guntu, ɗai ɗai ɗai. Sannan ko a cikin continent guda, idan ka ɗauki Afirka, sai Allah ya sa akwai baƙar fata ko? Sa'annan akwai Larabawan Afirka, kamar irin mutanen Egypt da su Morocco da su Algeria da makamantansu. Allah ya sanya mu daban-daban, ya sanya mu ƙabiloli ƙabiloli, har kusan ƙabila 960 da wani abu suke zaune a duniya cikin ƙabilolin da aka sani. To haka Allah ya muna guntu-guntu, bai sanya mu mun ka kasance abu ɗaya ba. Abin da suke kira variation ko? Wanda ko a cikin ƙabila ɗaya akwai variation. Baƙar fata idan ka ga ɗan Kenya kana gane shi ko? Idan ka ga ɗan Nijar kana cewa wannan ɗan Nijar ne. An gane? Idan ka ga ɗan Najeriya ka ce wannan ɗan Najeriya ma in ka ga Bayarabe ka gane, ka bambanta Inyamuri, ka bambanta Bahaushe. Bahaushen ma idan ka ga Bagobiri ka gane ko? Ka ga Bafulatani ka gane. An gane? Sannan ka ga Bare-bari da Kanuri da makaman duka kana iya bambanta su. Ko a Hausa ma in ka zo kana gane ɗan gidanku, ko ba haka ba? Don haka wannan bambancin duk da identical twins suna da wannan bambancin.
Probability na samun mutane biyu waɗanda suke daidai wa daida, ba su da bambanci, is 1 all over 300 trillion, wanda yake 0.00000, kai ta 0, sai ka yi 0 14, sai ka yi 0 14, sa'an nan ka sa uku, ka ci gaba da kuma sa uku uku uku, su ba su da iyaka. So ka diba ha gani, wannan shine. Don haka Allah ya sanya mu daban-daban, ya ce lita'arafu, domin ku san juna. Inna akramakum, lalle mafi darajar ku, inda Allahi, a gurin Allah, atqakum, shine wanda ya fi ku kiyaye dokokin Allah, wanda ya fi ku taqawa shine mafificin ku, ba balaraben ku ba. Dan shi na balarabe ba quraishi na asali Abu Lahabi ko aka ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Abu Jahal balarabe cikakke aka ce mishi kuma dan wuta ne, ko ba haka yake ba? Ga sunan daga cikin kangararin kafurai na Larabawa, jinin Larabci, amma kuma 'yan wuta ne. Don haka haka al'amari yake, wanda ya fi daraja a gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Don haka ko a kiyama a haka za a tashi. To bisa ga wannan, ashe kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya amshi addu'ar Annabi Ibrahim, ya gwada mana wuraren aikin hajjin mu ko? To bayan wucewa Annabi Ibrahim, sai mutane suka lalata aikin hajjin, aka duba gumaka, aka cika ɗakin Ka'aba da su, aka zagaye garin Makka da gumaka daban-daban. Wanda daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rusa waɗannan gumakan, ya tsalkake ɗakin Allah, ya mayar da shi kamar yadda yake lokacin Annabi Ibrahim, sai dai ba ga gini ba, ga tsalki nake magana. To yanzu kuma dole sai an jaddada, an sake koya ma mutane yadda ake aiki hajji ko? Don haka lokacin hajji ne na bankwana sai ya zo, sahabbai ya za a yi aiki hajji shi irin wancan na jahiliya wanda wasu fa tsirara ake zuwa, mata da maza ana ɗawafin, shi irin shi ake yi ko a'a ɗawafi dai akwai wani sabo wanda musulunci ya zo da shi irin wanda aka yi lokacin Annabi Ibrahim? Sai Annabi ya ce musu khuzu anni manasikakum, ku riƙa biyata komai na yi ku yi, ku riƙi ibadodinku na aiki hajji gare ni. Ya zo ya aikata kaza, sahabbai su aikata, ya aikata kaza, sahabbai su aikata, ya aikata kaza, duk abin da ya aikata suna aikatawa. Har ma wasu da suka ga ya ɗawafi bisa raƙumi sai suka ɗauka a to ashe suna ne yin ɗawafi bisa raƙumi. Sai da Abdullahi da Abbas ya taro su, ya ce ai ba sunna ba ne ɗawafi bisa raƙumi. Ya ce Annabi ya yi ne saboda lokacin kowa da shi yake kwaikwayo, idan yana ƙasa ana ɗungujejeniya, kowa bai ganin abin da ya ko, amma idan yana bisa raƙumi fa duk abin da ya kowa na gani. To wannan shi a dalilin da ya sa ya ɗawafin bisa raƙumi. Don haka sahabbai suka karance, suka karantar, aka karantar, aka rubuce littattafai na nan su Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim da sauransu, inda aka dawwana yadda Annabi ya yi aiki hajji, wanda ƙalubale ne ga kowane musulmin da zai aiki hajji ya karanci yadda Annabi ya yi, domin Annabi ya ce khuzu anni manasikakum. Don haka Annabi Ibrahim ya ce wa arina manasikana, ka gwada mana gurerenmu na aikin hajji, wa tub alaina, sa'an nan ka yi tuba, ka karɓi tubanmu, ka yafe mana laifuffukanmu, innaka anta tawwabur rahim, lalle kai Allah kai mai yawan karɓar tuba ne, arrahim kuma wanda yake mai yawan jinƙai. Sai kuma ya ci gaba da addu'ar, ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, bancin ka gwada muna wannan gurin, yanzu barin garin nan zani in bar yaron nan da shi da mahaifiyar shi, sai kuma wani lokaci idan na sake leƙo su. Don haka ya Ubangiji, ina mai tausayi gare su, ina mai neman musu wata buƙata. Wa ba'as fihim rasulan, ka aiko manzo a cikinsu, kuma minhum, ya zama daga cikin tsatson su wannan manzon zai zo. Ka aiko manzo fihim, cikin mutanen Makka, kuma minhum, daga cikin zuri'ar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su littafinka, wal hikimata, da kuma sunna, Wa yuzakkihim, yana tsalkake su daga shirka da ayyuka na sabo da kuma ayyuka na bautar gumaka. Innaka antal azizul Hakim, lalle Allah kai mabuwayi ne kuma alhakim, wanda yake mai hikima. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce na karɓa. Bisa ga wannan Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya aiko Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta gefe Annabi Ismail. Ashe Annabi Muhammad jika Annabi Ibrahim ne ko? Don shi ne bayan Annabi Ibrahim ya ɗaga daga garin Makka ya koma, sai Allah ya bashi ɗan ɗa Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine Isra'il. Zuri'arsu su ne Banu Isra'il. Aka yi ta aiko annabawa cikinsu, aka yi ta aiko annabawa cikinsu. To daga ƙarshe da aka tashi, sai Allah ya amfani da wannan addu'ar ta Annabi Ibrahim. Shi kuma cikin tsatson Annabi Ismail sai aka tayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimun nabiyyin wa imamul mursalin. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake faɗa ma Kirista, ya ce Allah zai aiko wani manzo, ya ce from your brethren, daga cikin ‘yan uwanku. Yanzu ku idan mutanen gida guda ne, idan na ce ‘yan uwanku, ina nufin ku kanku? Kun ga ba haka ake nufi ba. Kuna da wani dangi wanda yanzu bai nan wurin, shi ake nufi. To da ya ce musu daga cikin ‘yan uwansu, su wane ne ‘yan uwan Banu Isra'il? Larabawa, saboda Banu Isra'ila jikoki Annabi Ibrahim ne ta hanyar ɗanɗan shi Annabi Ishaq. Larabawa jikoki Annabi Ibrahim ne ta hanyar ɗanɗan shi Ismail. Da haka tun da aka ce from your brethren, daga ‘yan uwanku, ana nufin wa? Daga Larabawa. Kun ga ashe ko a cikin Bible mun yi ta karanta shi ko a nan. Ba Bible ba, duk da littattafan addinin Buda mun karanta, addinin Fasi mun karanta, addinin Zoroastrianism mun karanta, addinin Hindu ma mun karanta, duka addinai babu addinin da ba a yi bushara zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Duka addinan duniya sun yi bisharar zuwan shi. A cikin Gospel of St. Barnabas na Kirista ne, original copy nashi har da cewa aka yi "O Muhammad". Ana kiran manzon ma da suna Muhammad. Ku duba ku gani. Suka dawo cikin wanga Bible nasu, duk inda aka rubuta Muhammad sai a ciri, sai a sa kwamfuta da makamantansu. Wanda har yau akwai copy na Bible na ƙwarai. Oxford University London akwai shi, library nasu. In ka zo ka buɗa za ka ga gashi ana rubuta Muhammad ciki. Kirista ya zo ya buɗa ya ga Muhammad amma bai yi imani ba. To dama Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Duk yadda bawa ya ga gaskiya, in Allah bai shiryar da shi ba, wallahi bai iya shiryuwa. Don haka ashe wannan addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, "Rabbana wa ba'as fihim rasulan", ashe ita ce Allah ya karɓa ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Larabawa ko? Shi yasa wani hadisi da Imamu Ibn Hibban ya zo da shi a cikin sahihi nashi, hadisi na 6404, Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 3566 da hadisi na 4175. Haka ma hadisi yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1545. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ana da'awatu abi Ibrahimu", ni addu'ar ubana ce Annabi Ibrahim, wa bushra Isa, da kuma bisharar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi. Wace addu'a ce Annabi Ibrahim ya yi? "Rabbana wa ba'as fihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim." Ita ce addu'ar da yi. Wacce ce bushara Annabi Isa? Sai ka koma Suratul Saffi.
Inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة، مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce waskur lahum ya Muhammad, ka ambata musu ya annabi Muhammad, iz qala Isa ibn Maryama, a lokacin da Isa ɗan Maryama yake cewa ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, ina mai gaskatawa ga abinda ya zo na saƙon Allah gabanina, min at-taurati, na daga at-taura, sannan wa mubashiran, ina kuma mai muku bushara bi rasulin, da wani manzo da zai zo, ya ati min ba'adi, zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, wanda sunan shi Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinat, kaga sun san da zuwan annabi tunda ai musu bushara ko? To lokacin da hujjoji suka zo musu, annabin da aka yi musu bushara da shi ya zo, kalu sai suka ce haza sihirun mubin, wannan sihiri ne kawai bayyananne. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma Imamu Ahmad, Imamu ahli sunna wal jama'a, as-sabir fil mihna, ya zo da hadisi a littafin shi na al-Musnad, hadisi na 16,700, sannan yana cikin Mishkatul Masabih, hadisi na 5759 daga Irbadu bin Sariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni inda Allahi la khatimun nabiyyin, lalle ni na kasance a gurin Allah a matsayin cikamakin annabawa, wa inna Adama lamunjadalun fi dinatihi, alhalin kasancewar tun annabi Adam yana yashi a cikin halittar shi ta yumbu. Tun lokacin da annabi Adam ba a gama halittar shi ba, an halicce shi kamar asusu haka, ajuwab, wanda kamar asusu. An gane abin da nake nufi? Mutum ne aka halitta amma ba cimrarre ba, can cikin shi akwai space, akwai cavity, yana da body cavity. To an halicce shi haka, an yashe shi halitta ta yumbu, har Iblis ma zagayo shi yake yi, yana kwankwasa shi yana wucewa. To tun lokacin Allah maɗaukakin sarki ya ce ya yi alƙawalin zai halicci wani manzo mai suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sanya shi shine ƙarshen annabawa ga baki ɗaya. Shi na ya ce na kasance cikamakin annabawa tun annabi Adam na yashi cikin halitta shi ta yumɓu. Ya ce wa sa'unabbi'ukum bi awwali zalik, kuma zan ba ku labari ga na farkon wanda ya fara yada cewa zan zo, wanda ya fara yada ma duniya yadawa mai faɗi haka, domin tun gabani ne ana faɗin annabi zai zo, amma wanda ya fi kowa yaɗa wannan da'awar, ya ce to da'awatu abi Ibrahim, ni da'awa ce ta annabi Ibrahim, wato addu'a ce. Wannan addu'ar da annabi Ibrahim ya yi ita ce farkon duniya ta ɗauka cewa annabi Muhammad zai zo. Wa busharatu Isa bi, da kuma busharar da annabi Isa ya yi ta zuwa na. Ya ce wa ru'uya ummi allati ra'at, kuma ni ne mafalkin da mahaifiyata ɗin nan ta gani lokacin da annabi na cikin ciki, mahaifiyar shi ta kasance tana mafarki. Yana cikin Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi, hadisi na 1140, duk da yake ciki isnadin shi an samu rauni, amma dai yana da shawahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa shine addu'ar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma shine bushara annabi Isa. Yace kuma shine mafarkin da mahaifiyar shi ta yi. Yace wara'at ummi, mahaifiyata ta ga Annahu kharaja minha nurun, wani haske ya fita daga gare ta, adaa'at lahu qusuru Sham, wanda dukkanin benayen ƙasar Sham sai da suka haskake da wannan hasken. Ashe hasken da take gani shine shugaban talikai, sayyidul alamin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka kun ga Annabi Ibrahim shine yayi addu'a ko? To wannan addu'a ta shahara ga bakin Kirista, kuma ta shahara ga bakin Yahudu. Sun san Annabi sallallahu alaihi wa sallam kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ‘'ya'yan da suka haifa. Ɗana ɓace mahaifan shi. So kamar haka sun san wane ne Annabi Muhammad. In ba su san shi ba, ya za a yi Najashi ya gane shi? In ba su san shi ba, ya za a yi wannan malamin wanda malamai ke kira Bahira Arrahib ya iya gane shi, wanda ya taso daga cikin Yahudawa ana karatu, babban malami, ya fara Larabawa, alhalin Annabi yana cikin tawagar Larabawa a ƙasar Sham? Ya jaya wannan, ya tura wannan, sai da ya kai kicibis ga shiga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya riƙa hannun Annabi ya ɗaga sama ya ce: "Haza sayyidul alamin, haza sayyab'asuhu Allahu rahmatan lil alamin." Ya ce wannan shine shugaban talikai, shine wanda Allah zai aiko ya kasance rahama ga talikai ga baki ɗaya. Ya za a yi ya gane? Ya za a yi su Abdullahi ɗan Salam su gano Annabi? Salmanul Farisi, Ibnul Islam, Salmanul Khair al-Farisi, dattijon musulunci kuma ɗanɗan musulunci, yake ba da labari cikin hadisin shi mai tsawo. Ya yi zama ga hannun wanga malami na Yahudu, ya shiga hannun wancan malamin, ya shiga hannun duk malamin da mutuwa ta zoma, sai tambaye shi ce: "Yanzu ina zan je?" Sai ce: "Ka je gari kaza, akwai wani babban malami na kirki." Idan ya je shi ma ya zauna gurin shi ya ɗauki lokaci. Idan mutuwa ta zo ma malamin, sai ya ce wa malamin: "Yanzu ina zan je?" Sai ya ce: "Ka je gari kaza." Har ya faɗo ga na ƙarshe wanda ya ce mishi: "To yanzu akara makallahu, idan mutuwa ta ɗauke ka kabar duniya, ina zan je?" Sai ce: "To yanzu gaskiya babu wani malami da ya rage face wani manzo wanda lokacin shi ya yi." Ya ce wannan manzon kuma zai fito ne, zai yi ƙaura, ya hijira, ya dawo wani gari inda yake akwai itacen dabinai, inda akwai itacen dabinai, ya suranta mishi garin. Don haka ko da malamin ya bar duniya, sai Salmanu ya shiga lalabai ina ne wannan garin yake. Ya ta tambaya, aka ce mishi: "To akwai wani gari da ake kira Taiba, wato garin Madina. Lalle wannan garin haka yake." Sai ya nemi wasu Larabawa cewa su kai shi garin, su kuma suka yi yaudara, sai suka sayar da shi matsayin bawa. Ya faɗo garin Madina, ya faɗo kuma ga wani ubangida marar tausayi, ya riƙa sa shi aikin wahala. Gashi lokacin kuma ya tsufa ƙwarai, domin lokacin Salmanul Khairi Ibnul Islam ya kai shekara 300 a duniya. Ka duba littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin Al-Asqalani. To bisa ga wannan, Salmanu ya ci gaba da zama garin Madina. Idan ya duba sai ya ce: "Kai, garin nan fa yayi daidai da garin da aka suranta mini." Yana faɗin: "Ya Allah, ka gwada mini wannan manzon." Ana haka siran nan ɗaya sai gari ya cika da kuwa. Yana gona ta ubangidan shi yana noma. Ya ce: "Me ake, me ke faruwa?" Aka ce mishi: "Ai wani manzo ne ya yo hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina." Aiko sai ya tsullata ya tafi. Yana zuwa ina manzon yake, sai dibi Annabi, sai ya rungume Annabi. An faɗa mishi manzon ga kafaɗar shi yana da wani tambari, stamp ne wanda dukkanin annabawa suna da shi ga kafaɗa. Don haka sai ya rungumi Annabi, yana lalaben jikin Annabi, yana aza hannu, sai ji ya aza hannu daga jikin wannan ainihin stamp ɗin. Ya lalaba ya ji shi ne. Ya ɗibi dabino ya ba Annabi. Annabi ya ce: "Ai ni ba mu cin sadaka." Kuma gashi an faɗa mishi manzon bai cin sadaka. Ya ce: "A'a, Ya ci gaba da bincike dai, yana gane Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya rungume Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kuka. Nan take ya kalmar shahada, ya karɓi musulunci ga hannun Annabi. Annabi ya ce, "To kai menene sunanka?" Ya ce, "Salmanu." Ya ce, "Ibnu man, wane ne babanka?" Ya ce, "Al-Islam." Annabi ya ce, "To duk mai son ya ga ɗan da musulunci ya haifa da cike shi, to ya dubi zuwa ga Salmanu." Wanda ya zauna da Annabi ya ci gaba da aikata ayyuka alkhairi har sai da ya kasance aljanna tana shauƙi, kuka take yi, Allah ya sa Salmanu ya sauri ya mutu ya shigo cikinta. Ibnul Islam Salmanul Khairi Al-Farisi. Haka ma ga su Tamim bin Aus Addari. Sannan na ba mu labarin wani sarki a Indiya ko? King Chakrawati of Malawa. Wannan basaraken abin tsoro, lokacin da Annabi ya yi addu'a ya roƙi Allah wata ya tsage, a gare Indiya sun ga watan ya tsage, sai ya tara malaman shi ya ce musu, "Me ke faruwa?" Suka ce, "Wallahi tauraruwa ce ke nuna cewa wani manzo zai zo, wani manzo na nan ya zo, kuma yana a garin Makka, wanda aka rubuta cikin littattafanmu cewa idan ya zo zai yi addu'a wata ya tsage." Ya ce, "To menene shawara?" Suka ce, "To shawara ta rage gare ka, mai martaba." Ya ce, "To ni kan ba zan yi ƙasa a ƙwaro ba, zan bar garinmu in je can in kasance ɗaya daga cikin sahabban shi, in zama sahabin shi ya fi in mutu ina mulki a wannan ƙasar." Ya gama ya nashi ya nashi ya kama hanya, yana kan hanya mutuwa ta ɗauke shi. Don haka lokacin Annabi ma an san da zuwan shi. Akwai Herakal, wanda shi ne babban sarkin ƙasar Rumawa ga baki ɗaya. Herakalu azimu Rum ko? Shi ne babban sarkin Rum, wanda ya ce malaman shi su yi mishi dibo. Suka yi bugun ƙasa, suka yi dibo, suka ce wallahi tauraruwa ta gwada musu cewa wani manzo ya fito na ƙarshen zamani, kuma shi ne lalle Annabi Muhammad, wanda lokacin ma ya so ya musulunta. Ya ce in dai da ya sa aka kawo mishi Abu Sufiyan, ya ma Abu Sufiyan tambayoyi, ya ba shi amsa. Amsa ta nuna cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma shi ne ya bayyana. Ya ce, "Wallahi in dai abin da ka faɗi gaskiya ne, to ba da jima ba zai mallaki bagiran ƙafafuwa na, wannan ƙasar za ta koma ƙarƙashin shi." Labari ne wanda a wannan lokacin abin ban dariya ne a ce irin ƙasar Rum wani mutum daga ƙasar Larabawa zai zo ya yaƙe su ya ci wannan garin. Yanzu kamar a ce maka ƙasar Amerika da ƙasar Ingila da ƙasar Faransa, Germany za su koma ƙarƙashin ƙasar Chadi. Kun ga abin mamaki ne ko? To kamar haka ne a ce za su komo ƙarƙashin Annabi. To amma shi an riga an yi mishi bincike da malaman shi masu diddiba littattafai sun bincika sun gano Annabi Muhammad manzon Allah ne. Don haka wallahi sun san Annabi Muhammad, ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda Allah ya faɗi, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Yana nan rubuce a cikin Attaura da Injila, sun san Annabi. Sai dai kawai hasada ita ce dalilin da yasa ba su bi shi ba, cewa an aiko shi ba cikinsu ba, an aiko shi cikin Larabawa, kuma suna ganin Larabawa ba al'umma ce mai daraja a wannan lokacin ba. The stone which the builders rejected has become a cornerstone ko? Dutsen da magina suka rina ya koma dutse mai amfani. Don haka the kingdom of heaven will be taken away from you and the God will give it to another nation that bear a proper proof ko? Na ja ayoyi daban-daban na haɗa guri ɗaya, cewa lalle za a ɗauke annabci daga gare su a bayar da shi zuwa ga al'umman nan da aka rina, waɗanda su suka fi su cancanta. Don haka wannan yana karantar da annabci da ko manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mun zo gobe tabbas za mu karanta abubuwa waɗanda suke nuna manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin Alƙur'ani. Akwai abubuwan da ba mu taɓa karanta su a wannan gurin ba, abubuwa ne masu girma ko masu muhimmanci. Za su gwada muna wane ne Annabi, kuma za su gwada muna girma Annabi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ana gwada mini lokaci, Insha Allahu ta'ala anan za mu dakata, sai zuwa gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.